Zoom nan yanzu haka yana yi. Okay. Zoom nan yana lose quality. Gara an zo da shi gaba gaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. Bayan mun yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun ka jaddada salati da sallama ga manzon sira annabinmu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alaye nasa da sahabbansa da waɗanda yake sun kai kyakkyawan kwaikwayo da biyayya ga shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan wannan gajeren gabatarwa, jama'a ina muku sallama irin ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna yammacin litani ko? Yammacin litani kenan. Wata na Sha'aban yana da kwana goma sha nawa ne? Yana da kwana 19 ko? Shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1441, wanda kuma ya daidai da kwana na 12 na watan huɗu ko? 12 ko? Na watan huɗu shekara na miladiya yana da 2020. In ba a manta ba, kowane sati muna haɗuwa daidai da wannan lokaci mu gabatar da sharhi na littafi na ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai, shine Sharhu Sunna li'abi Hassan Muhammad li'abi Muhammad Al-Hassan ibn Ali ibn Khalaf Al-Barbahari, wanda ya mutu hijira na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da 329, 329. Yau kuma muna da darasi cikin darasinmu na huɗu cikin jerin gwanon darussa da mun ka kaddamar a baya. Yau za mu tashi inda malam yake magana cewa kuna da step.
Yau za mu tashi inda malam yake cewa i'lamu anna al-islam huwa sunna wa anna sunnata hiya al-islam wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar. Malam ya ce ku sani Zaidan yana da step da kun bar gobe ne na fi. I'lamu anna al-islam huwa sunna. Malam ya ce ku sani cewa musulunci shine sunna, wa sunnata hiya al-islam, sunna kuma ita ce musulunci. Wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar. Malam ya ce ɗaya baya tsayawa sai da ɗayan. Mun gane, mun fahimci bayani. A taƙaice in ka kalli wannan maganar Imamul Barbahari yana nuna maka cewa sauran ragowar akidodi wanda suke cin karo da sunna, kamar yadda yake malam zai zo ya yi mana bayani me yake nufi da as-sunna a nan. Ma'anan da yake nufi as-sunna a nan, kamar yadda Sheikh Fauzan al-Fauzan zai yi bayani, as-sunna hiya at-tariqa allati kana alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wal islam huwa at-tariq alladhi jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Sai zamanto wannan ma'ana babu bambanci tsakanin al-islam wa madha wa as-sunna. Kuma sai zamanto dukkan wanda yake da wani suna ba al-islam aw sunna ba, to sai zamanto bai ɗaukar ma'anar musulunci. Misali, ba zai yi ka ce al-islam huwa Tijjaniya wa Tijjaniya hiya al-islam, bai yiwa. Bai yiwa kuma ka ce al-islam huwa shi'a wa shi'a hiya al-islam, bai yiwa. Bai yiwa ka ce al-islam huwa al-ibadiyya wal ibadiyya hiya al-islam, bai yiwa. Bai yiwa ka ce al-islam huwa al-ahmadiyya wal ahmadiyya hiya al-islam, bai yiwa. Mun gane mai yasa? Saboda hanyoyin da ka ga ya ɗauki waɗannan sunan nake duka ba hanyoyi ba ne wanda manzon Allah ya san su ko shi ya zo da su. Ina fatar muna fahimta. Wannan a dunkule kenan, kamar malam ya ce a sharh. Yanzu a Doktor Salih Al-Fauzan zai mana sharhin me yake nufi da me Imamul Barbahari yake nufi da al-islam huwa sunna wa sunna hiya al-islam. Kuma malam ya ce wala ya koma ahaduhuma illa bil akhir, ya ce ɗayansu baya iya tsayuwa sai da me? Sai da ɗaya. Malam ya ce qauluhu, da malam ya ce i'lam, ya ce wagga kalma lil ihtimam, ana zuwa da ita ne saboda jan hankali. Wa ma'ana i'lam ay ta'allam, abin da ake nufi da i'lam shine ka koya ko kuwa ka sani. Wa kaifa ta'lamu anna al-islam huwa sunna? Malam ya ce ta kaka za ka san cewa musulunci shine sunna? Shine malam ya ce idza ta'allamta alimta zalik, in ka koya za ka sani ko? Nan da malam ya ce fa'alam, ya ce kalimatun yu'ta biha lil ihtimami lima ba'daha, ya ce kalma ce ake zuwa da ita don a yi jan hankali ga abin da ke bayansa. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratu Muhammad aya na 19, ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah. Fa'alam shine ka sani, annahu yanda sha'anin yake, la ilaha illallah, babu wani abin bauta bisa cancanta illallah, sai dai Allah guda ɗaya tilo. Wastaghfir li dhanbik, kuma ka nemi gafarar zunubinka. Malam ya ce ya'ani ilam, abin da ake nufi da ilam ma'ana la ilaha illallah, ma'anar babu wani abin bauta bisa cancanta sai Allah, shine wa'mal bihi, ka yi aiki da shi. Abinda ake son a ja hankalinka shine ka yi aiki da wannan kalma. Kar ka zo ka ce kana faɗar la ilaha illallah su dewa ko ka fi kowa faɗar wannan kalma, Amma in an zo ta fuskar aiki kuma yana cin karo da abin da ke faɗa. Mun gane? Domin dukkan wanda ya tabbatar Allah ɗaya ne kuma shi ke iya amfanarwa kuma yake iya tucarwa, ina tabbatar maka cewa ba zai taɓa sanin hanyar boka ba, ko hanyar turu, ko hanyar osafu, ko wani abu makamancin haka. Me yasa? Saboda duk wanda ya faɗi wannan kalma kuma ya yi aiki da wannan kalma, yana ƙaryatar masa wa'annan abubuwa duka baki ɗaya. Shi yasa malam ya ce fa'alam wa'amal, shine ka sani sa'annan kuma ka yi aiki da wannan kalma. Allah kuma ya ce i'lamu anna Allah shadidul iqabi wa anna Allah ghafurur rahim. Allah ya ce i'lamu, ku sani, anna Allah, lalle Allah, shadidul iqab, mai tsanani wurin ukuba ne, wa anna Allah, lalle Allah kuma, ghafurur rahim, mai yawan gafara ne kuma mai yawan jin kai ne. Saboda ya zo da siga mubalaga ko ghafur da rahim dukkan su siyag ne mubalaga, yana nuna cewa mai yawan gafara kuma mai yawan jin kai. A nan in ka kalli wagga aya ƙarama, za ka tabbatar cewa waɗanda suka karkata sun kashantake suna ganin cewa kaman Allah duk wani laifin da suka yi Allah ya yafe musu, dalilin haka yasa suna aikin kirki. To in sun kalli gaba ta farko na wanga aya da Allah ya ce i'lamu anna Allah shadidul iqab, ashe duk wanda ya aikata wani abin da yake ya cancanci a yi masa ukuba, Allah zai masa ko baya masa? Saboda Allah mai tsananin ukuba ne ga waɗanda suka saba masa. Sa'annan kuma waɗanda suke ganin cewa ai su laifinsu ya yi yawa, bar ma su ci gaba da laifin saboda su sun san ko gobe kiyama ma wuta za su je. Allah kuma ya ce musu a gaba ta ƙarshe ya ce wa anna Allah ghafurun rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne. Maluma suka ce ɗan adam yana buƙatar yana sakakkanin abubuwa guda biyu. Abu na farko ya zamanto yana tsoron azabar Allah, abu kuma na biyu kuma yana ƙaunar Rahman Allah. Kar ka zamanto kai ka karkata zuwa ga ɓangare ɗaya kuma bayar ɗaya. Kai ka ce tun da laifinka ya yi yawa ka san dama kai ɗan wuta ne, ko ka ce a'a tun da kai ibada ce kake yi baka fashi sai sa kai ɗan aljanna ne. A'a, in baka sa hankali ba abin da baka zata shi zai faru maka. Mun gane? La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Wata aya kuma Allah ya ce nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, sai ce mi wa anna azabi huwa al-azabul alim. Ka ba bayina labari cewa ni Allah ni ne mai yawan gafara mai yawan rahma, kuma ka ba su labari cewa fa ni Allah ni ne mai tsananin ukuba. Sai yasa dole mutum ya zamanto bainal khawfi war raja. Manzon Allah da wasu tawaga na sahabbai sun je su gaida wani mara lafiya. Wasu malumma suka ce wannan sahabi shine Mu'adh bin Jabal. Mun gane? Manzon Allah ya kai masa ziyara, ya je ya tarar da shi yana cikin hali na gargara, ma'ana hal bainal mauti wal haya. Da ya ga manzon Allah sai ya fara kuka. Sai manzon Allah ya ce masa ma yubkik, me yasa ka kuka? Sai ce manzon Allah, na rantse da wanda raina ke hannunsa, ba wai tsoron mutuwa ne ya sa ni kuka ba, amma tunanina gobe kiyama wani matsayi zan samu, ina cikin mutanen ƙwarai ne ko dai ina cikin mugayen mutane ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa yanzu me kake tunani? Ya ce ina tsoron azabar Allah kuma ina ƙaunar rahmansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa wannan abubuwa guda biyu ba su taɓa haɗuwa a zuciyar bawa ba, sai Allah ya amintar da shi abin da yake tsoro kuma ya ba shi abin da yake ƙauna. Amma kawai mutum ka ce kai mutanen Allah ne, ku batun ba ma batun aljanna kuke yi ba, ku batun aljanna yanzu kun gama da shi tun shekaru aru aru. To in ka ga mutum na irin wannan zai zambaci kansa ne.
Ga Allah na cewa i'lamu anna Allah shadidul iqab wa anna Allah ghafurur rahim. Malam ya ce fata'ati kalimatu i'lam aw i'lamu lil ihtimam lima ba'daha. Mahallu shahid cikin wa'in ga ayoyi guda biyu, fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik a cikin suratu Muhammad, da kuma i'lamu anna Allah shadidul iqab wa anna Allah ghafurur rahim cikin suratul Ma'ida aya na 98. Malam ya ce wagga kalima tana zuwa ne lil ihtimami lima ba'daha, saboda jan hankali ga abin da ke bayanta. In mutum ka gafala ne, to ana son ka dawo saiti. In kana barci ne, ana son ka falka, ko in ka shagala ne, ana son a tattaro hankalinka. Wannan shine ma'anan i'lam ko kuwa ilamu a cikin ɗaiɗaikun ayoyi na Alkur'ani ko kuwa ɗaiɗaikun hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qauluhu, malam ya ce fadar Imamul Barbahari, al-islamu huwa sunna wa sunnatu hiya al-islam. Ya ce musulunci shine sunna, sunna ita ce musulunci. Ya'ani al-islam huwa at-tariqatu allati ja'a biha ar-rusul alaihi salam. Wai musulunci ita ce hanya wanda manzannai sun ka zo da ita. Wa kullun rusuli ja'u bil islam. Malam ya ce dukkan manzannai sun zo da musulunci ne, babu wani manzo da ba musulunci ya zo ba. Ku duba Annabi Nuhu alaihi salam, mai ya ce ma mutanensa? Fa in tawallaitum fama sa'altukum min ajrin in ajriya illa ala Allah wa umirtu an akuna minal muslimin. Ko cikin suratu Yunus aya na 72. Wannan wake wannan magana tare da muna abin menene mutanensa? Annabi Nuhu yake ce ma mutanensa. Ƙarshe sai ya ce wa umirtu an akuna minal muslimin, an umurce ni in zamanto daga cikin musulmai. Duba Annabi Ibrahim lokacin da yake addu'a da wasiya ga 'ya'yansa, wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun, illa wa antum muslimun. Sannan mu duba a kissan Annabi Yusuf, rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Sai ce mi? Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Mu duba a kissan Annabi Musa alaihi salam lokacin da yake magana da mutanensa, ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin, in kuntum muslimin. Mu duba hatta Fir'auna a lokacin da la Annabi Isa alaihi salam mabiyansa masu suna alhawariyun, su da kansu sun tabbatar cewa su ma musulmai ne. Wa idh qala alhawariyuna an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi annana muslimun. Kaga wayan ga annabawa duka manzannai ne da Allah ya aiko su, banda digiri na annabci, ga kuma digiri kuma ne na me? Na manzanci. Dukkansu sun tabbatar cewa su musulmai ne, kuma sun yi kira ne zuwa ga me? Zuwa ga musulunci. Ka duba Fir'auna a lokacin da ya shiga cikin hali na ɗarɗar, lokacin da Allah ke nufin hallakar da shi, me ya ce? La ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'il. Sai ce me? Wa ana minal muslimin. Kaga yanzu ya koma akan aqidar wa kenan? Annabi Musa, wanda Allah ya aiko sa musamman a matsayin jakadar Allah ya zo ya fidda shi min zulmatil kufr wal kibr ila nuri tawadu wal islam fa aba. Amma lokacin da ya zo la mahalata illa al gharq, lokacin nan ne yake mi? Yake da'awa. Shine malam a nan yake magana ya ce wa kullun rusuli ja'u bil Islami, dukkan manzannai sun zo da menene? Musulunci. Fa kullu nabiyyin da'a ila Allah, kowane annabi kuma yayi kira ne zuwa ga Allah, ba yayi kira ba ne zuwa ga kansa, yayi kira ne zuwa ga Allah. Domin wa ila Madyana akhahum Shu'aiban qala ya qaumi ibudul laha.
Ibudullah suna rufe ne zuwa ga su 'yan aike ne su isar da saƙon Allah, amma ba sun zo ba ne don su a girmama su a yi musu faɗanci, a'a, saboda Allah ya gama girmama su. Babu wani girma da title da wani matsayi da post wanda mutum zai samu a duniyan ga ya kai matsayin annabta ko kuwa manzanci, babu shi. Ko dai akwai shi? Duk wani matsayin da za ka samu ba shi. To Allah ya karrama wa'annan annabawa da shi, ya kuma za su zubar da wannan daraja da mutunci da irin wannan girmamawa daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, su ajiye kiran Allah da abin da Allah ya aiko shi da shi saboda kansu? A dukkansu suna kira ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce wa ja'a bi shari'atin min indillah, ya ce ya zo da shari'a daga Allah subhanahu wa ta'ala, fa dhalika huwa al-islam. Malam ya ce wannan shine musulunci. Fal islamu ibadatullahi, ya ce musulunci shine bautar Allah jalla wa'ala wahdahu makaɗaici, fi kulli waqtin, a kowane lokaci, bima shara'ahu, da abin da shi Allah ya shar'anta. Hatta ibadan ba wanda kai ranka ke so ba ne, a sai wanda Allah ya shar'anta ta hanyar ɗaya daga cikin manzannin da ya aiko ma mutanensa. Wa kad shar'a Allahu lil anbiya'i shara'a, lalle Allah ya shar'anta wa annabawa shari'o'i ila ajalin, zuwa ga wasu lokaci, thumma yansakhuha, sannan Ubangiji kuma ya shafe wannan shari'a. Mun gane shari'ar Annabi Nuhu Ubangiji ya shafe ko, Annabi Ibrahim ya zo da tashi shari'a kuma Allah ya shafe ko, Annabi Sala ya zo aka share, Annabi Hudu ya zo aka share, Annabi Shu'aib ya zo aka share, Annabi Lutu ya zo aka share, Annabi Musa ya zo aka share, Annabi Isa ya zo da shari'ansa duk an ka share. Mun gane sun zo ne da wani da shari'a wanda za su karantar da al'ummansu a wani lokaci sananne, sannan Allah ya shafe wannan. Mala ya ce fa'iza nusikhat, idan an gama share wannan shari'a, kana al'amalu bin nasikh huwa islam, ya ce abin da ya shafe tan nan shine musulunci. Ila an nusikhat tilka shara'i, har ya kai lokacin da an ka share dukkan shari'u baki ɗaya, bi shari'ati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yaqulu Allahu azza wa jal, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin suratu Ar-Ra'd aya na 38 zuwa aya na 39. Allah ya ce li kulli ajalin kitab, kowane lokaci da Allah ya yi yana da wa'adi da zai kare. Yamhu Allahu ma ya sha'u, Allah yakan iya shafe abin da ya ga dama, wa yuthbit, yakan iya kuma tabbatar da abin da ya ga dama. Wa indahu ummul kitabu, a gunsa ne akwai kundin littafin baki ɗaya, shine Lauhil Mahfuz. Jamhurul mufassirin sun ce ummul kitab a nan ana nufin shine Lauhil Mahfuz. Wannan munasabar da ya sa Malam Dr. Salih Al-Fawzan Al-Fawzan ya kawo wa ga aya a nan, ya dace ne da ɗaya daga cikin fassara na magabata na ƙwarai waɗanda sun kai, musamman kamar Imamu Qatada. Shi ya tafi akan cewa yamhullahu ma ya sha, abin da ake nufi da Allah na shafi abin da ya ga dama, ai ash-shara'i, wa yuthbitu shari'atan allati yasha, ya tabbatar da shari'a wanda shi Allah ke so. Sai Imamu Qatada ya kafa hujja da wata aya wanda yake ganin ita da wannan duk ne, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Suratul Bakara aya na 154. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha, ay aya 104, aya 100 da nawa? Aya 104 ko aya 154. Yamhu in ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba mu shafi wata aya ko mu mantar da wannan aya a zuciyar manzon Allah, na'ati bi khairin, sai musu Allah mun zo da wanda Ya fita, au mithliha, ko kwatancinta. Mun gane? To, Imamu Qatada yana ganin wagga aya tana daidai da wannan, shi yasa Muhammad Salih al-Fawzan ya kawo shi a nan. Shi yasa in ba ka lura ba, domin wagga aya tana da fassara da yawa. Mun gane? Yana da malumma sun fassarta wanga aya da fassarori da yawa, amma da na kalli sai na ga kaman bar akwai buƙatar in tattauna muku wasu matsaloli daga ciki guda uku. Ɗaya daga ciki shine fassarar Imamu Katada da ya ce yamhullahu ma ya sha, Allah yakan iya shafi wata shari'a, wa yuthbit, ya kuma tabbatar da wata shari'a, wa indahu ummul kitab, a gunsa ne akwai mai kundin littafin gaba ɗaya, asalin littafin a wurin Allah ne yake. Yana ganin cewa wagga aya tana kamanceceniya da ayin Suratul Bakara da Allah ke cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ati bi khairin minha aw mithliha. Amma kamar Ibnu Abbas da almajirinsa Imamu Mujahid suna ganin cewa ma'anan yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit a nan shine Allah yakan iya shafe dukkan abin da ya kaddara, ya kuma tabbatar da abin da ya ga dama cikin abin da ya kaddara, amma ban da abubuwa guda huɗu. Allah baya share shakka guda huɗu. Allah na iya shafe komar, amma ban da wa'inga abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Shine mutum Allah ya rubuta cewa mai daɗin kai ne, ko kuwa a'a ba mai daɗin kai ba ne, ko kuwa a'a Ubangiji ya rubuta cewa ga rayuwar da ɗan adam zai yi a duniya, kuma Ubangiji ya nuna lokacin da mutum zai mutu. Sun ka ce ban da wa'yanga duk baki ɗaya babu wani rayuwa kuma da yake duk Ubangiji ya iya ya shafe dukkan komar. Sun ka kafa hujja da wannan zancensu da hadithin da Imamu Tirmizi ya rawaito ta hanyar Ibn Abbas. Ibn Abbas ya ce kuntu khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yauman, na kasance a bayar a goye a bayar manzon Allah wani yini, sai manzon Allah ya ce min ya gulam ihfazillah yahfazuk, ihfazillah tajidhu tujahak, wa iza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah, wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Suna ga cewa Ubangiji ya rufe komar, shi yasa mutum ba zai iya ya amfanar da ɗan uwansa ba sai dama abin da Allah ya tun rubuta tun azal. Haka mutum baya iya tucar ɗan uwansa ko a haɗu a tucar da mutum sai dai dama abin da Allah ya riga ya rubuta tun azal a cikin littafi. Kuma rufi'atul aqlam, an ɗaukake alkalamin da aka yi rubutun, kai rubutun ma da taddawan da aka yi amfani da shi ya bushe. Maluma suka ce wannan na nuna cewa bai yiwuwa kuma a rubuta me wani abu kwata-kwata akan wannan. Allah sa mu dace. Sannan Imamu A'mash shi ma ra'ayinsa da ɗaya daga cikin sahabi ana kiransa Thauban, har Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, a fahimtar su da yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit, suka ce annal aqdara yansakhu Allahu ma sha'a minha, ya ce duk abin da Allah ya kaddara Ubangiji yakan iya shafe wani abu daga cikinta, wa yuthbitu minha ma yasha, yakan iya kuma tabbatar da abin da shi Allah ya ga dama. Sun ka kafa ma'ana abin da Allah ya ga dama yakan iya share, ko da ce wannan abin nan shakawa ne ko sa'ada, ko da ce lokacin mutuwa ne. Ubangiji zai yi ya kaddara maka shekara 100 za ka yi duniya, amma Ubangiji yakan iya ya shafi 20 ya saura 80 za ka yi duniya a wurin fahimtar su wa'inga. Ubangiji zai yi ya zamanto mutuwarka ka mutu cikin 2020, amma saboda wani dalili ganin daman Ubangiji yakan iya kai ka 2030. Yakan iya ganin daman Allah ya rubuta tun Lauhil Mahfuz za ka mutu mara daɗin kai ne, Amma kuma sai ka mutu kuma ƙarshe kuma mai daɗin kai a wurinsu. Nan suka ce annal aqdara yansakhu Allahu ma yasha'u minha wa yuthbitu minha ma yasha. Allah na iya kaddara abin da ya ga dama kuma yana iya tabbatar da abin da ya ga dama. Sun ga kafa dalili da hadisin da Imamun Nasa'i da Ibn Majah sun karawaito ta hanyar Thauban. Qala, ya ce, Allah ya kara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innar rajula la yuhramu arrizqa bi dhanbin yusibuhu. Yace mutum akan iya a hana shi arziki saboda wani laifi da yayi. Wala yuraddu alqadra, babu abin da ke iya komar da kaddara illa du'a, sai dai addu'a. Wala yazidu fil umri illa albir, babu abin da ke iya ƙara ma mutum yawan shekaru sai dai yawan aikata alkhairi. Sun ka kafa hujja da kuma hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi aw yunsa lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Duk wanda ke son a yawaita masa arzikinsa a kuma kara masa tsawon kwana, to ya dinga sadar da mai zumuncinsa. Suka ce wannan mutum yakan iya ya samu karin shekaru a rayuwarsa ko yawar arziki ba wanda dama Allah ya kaddara masa ba, dalilin yawan addu'a da kuma alkhairi kamar sada zumunci da kuma taimaka ma mabukata da kuma wasu abubuwa. Suka ce wannan yakan iya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka kari a cikin ainihin rayuwarka. Sa'an nan akwai hadithi da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna du'a wal qada'a la ya'talijani bayna as-sama'i wal ard. Ya ce ka lalle kaga addu'a da kaddara sukan iya suna rigima da fada a tsarrin samaniya. Addu'a da kaddara sukan iya suna rigima tsakanin sama da kasa. Kaddara na son ya tabbatar da abin da an ka kaddara, addu'a kuma yana ce masa fa addu'a fa ya taɗa kaddara. Addu'a ya tada me? Ya tada kaddara. Musamman akwai hadithi wanda ya inganta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce babu abin da ke iya ture bala'i sai dai addu'a, sai dai me? Addu'a. Malumman hadisi mafiya yawa sun inganta wannan hadisi. Hatta wannan hadisi wasu malumma sun ce hadisi ne mursal, wasu malumma kuma sun inganta wannan hadisi. Allah ya sa mu dace. قال الأعمش، إمام أعمش ياتي عن أبي وائل شقيق ابن سلمة إنه كان يكثر أن يدعو بهذا الدعاء. شي أعمش يا كسنشي يا رويتو حديثي ياتي شقيق ابن سلمة يا كسنشي ينا يويت ونن الدعاء: اللهم إن كنت كتبتنا أشقياء فامحه واكتبنا سعداء، وإن كنت كتبتنا سعداء فأثبتنا فإنك تمهو ما تشاء وتثبت وعندك أم الكتاب. Ya kasance yana wannan addu'a: ya kai Ubangiji, lalle in ka rubuta mu cikin Lauhil Mahfuz mara daɗin kai ne, to don Allah ka share, ka rubuta mu masu daɗin kai. In kuma ka kasance ka rubuta mu masu daɗin kai ne ma a Lauhil Mahfuz, Allah ka tabbatar da shi, domin babu wanda ke iya shafe abin da ya ga dama ya tabbatar da abin da ya ga dama sai kai. Hatta Umar ibn Khattab ya kasance in ya je umra ko haji yana yawaita faɗar wannan addu'a, musamman hadithin da Ibn Jarir ne Tabari ya rawaito da isnadinsa ta hanyar Abi Uthman an-Nahdi anna Umar.